Rasa inda zan sa rayuwata. Wallahi na fara gajiya da abin da Ismail yake ma a cikin gidan nan. Na gaji. Ba ki ga irin cin kashin da yake min ba. Ko wanka na ce zo ka shiga sai ya zage ni. Ga abinci sai ya zage ni. Na rasa me na yi masa. Sai ya ce na ci amanarsa, waye mutu waye tashi, shi bai gaya min dai abin da na yi masa ba. Ni na fara gajiya gaskiya.
Subhanallahi. Amma ko ni mamaki. Wani irin laifi kika masa haka da har yake miki irin wa'annan abubuwan? Amma kuma ke a naki tunanin babu wani laifi da kika yi masa? Ba ko ba zai ba a ce Ismail dinga lissafa ki da dabbobi wanda ba su da amfani.
Amina, wannan laifi ne ya masa? Idan ma na masa na manta, ai ku ba za ku manta ba. Kun san farkon haɗuwa na da shi, kun san soyayyar da muka yi da shi da abubuwan da muka yi. Ban taɓa masa komai ba. Sai yanzu zai dinga saka min da irin wa'annan abubuwa. Gaskiya, na gaji.
Amma a gaskiya idan har Ismail ya ce zai haka, gaskiya bai kyauta ba. Ya manta da irin alkhairin da kika yi masa? Ya manta irin abubuwan da kika dinga faɗi tashi a kansa? Sannan kuma sai yanzu ne zai fara wulaƙanta ki? Ai bai kamata a ce haka ba. Kuma ni wallahi a tunanin ban taɓa kawo Ismail zai miki haka ba. Saboda irin rayuwar da kuka yi da shi.
Mutum kenan ai. Ni fa gaskiya jikina ya fara sanyi. Sai in ga nan gaba kaman zai iya saki na, domin wa'insu kalaman da yake faɗa ko idan ya faɗe sai kiga kaman ba shi ba wallahi.
Gaskiya Ismail ba zai sake ki ba. Bana tunanin zai iya sakin ki. Saboda ai akwai amana tsakaninku.
Anya.
Kai.
Ni na mai. Dan ba kya gidan nan ne ba kya gani irin cin kashin da yake min, wallahi da ba za ki ce haka ba. Me na taɓa mai? Ai ku ne shaida na. In ma na taɓa mai wani abu, ku ne shaida na. Na gaji, wallahi na fara gajiya. Gaskiya.
To, ni da abin da zan gaya miki shine ki ci gaba da haƙuri. Ki ta haƙuri, dama shi zama aure ya gaji haka. Sai ka haɗa da haƙuri. Ki ta haƙuri. Kuma Allah ya rufa mana asiri, Allah ya yi miki wannan abin da yake damun ki.
To, ko ma menene? Allah ya bayyana mana gaskiya.
Yauwa, shine kawai abin da za a yi. Allah ya bayyana shi.
Kallo kike ne? To riƙe wannan takardar. Rike?
Na asibiti ne?
A'a, ba abu ba ne. Wato na sake ki ne saki ɗaya.
Ismail, wai abin yayi zafi ne haka? Me haka?
Babu abin da ya zafi. Kuma da Allah kan nan shiga in fito in je gurin aiki in dawo, ki tattara abin da kika san naki ne ki fita da shi, nawa kuma ki bar min. Kin ji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A gaskiya ne mamaki, ban taba tsammanin Ismail zai wulaƙanta ki ba, sai da kika mishi sutura, kika duk abin da kika samu shi kike bawa, sannan kuma yanzu sai wulaƙanta ki. Gaskiya bai kyauta ba abin da.
Anya kuwa, ni ina ganin an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu. Anya kuwa ba haɗa baki suka yi ta da Ismail ba? Yanda Ismail yake son ta a ce zai wulaƙanta ta, ni na ga ban ga dalili ba.
Dan Allah ki shiru. Ha, ya zaki ce haka? Ba ma son shirme. Magana ta gaskiya, abin da ya aikata Ismail bai kyauta abu mai kyau ba. Ya za a yi daga bashi daga aure ba daɗe ba, saboda yanzu ya samu abin duniya ko shine yake wulaƙanta ta? Kin ga irin halin na mazan kenan ko?
Wannan abin da kuke yi ba shine zai warware mana wannan matsalar ba. Kuna ji? Yanzu idan na gama girki na, dukkan ku za ku tashi mu tafi gidan babar tashi.
A iya tunanin Hafsa tamkar iya kike a wajena, saboda haka ban ga wani abu da zaki ɓoye min ba wanda ba za ki sani ba. Dan Allah ki wa Allah ki gaya min me ya haɗa ki tsakaninki da Ismail.
Abba, ko baka haɗa ni dan Allah ba? Wallahi Abba ban sani ba. Ko da baka haɗa ni da Allah ba, wallahi ni ban ma san mene masa ba kwata-kwata a iya sani na. Ban san laifin da na yi masa ba.
To, kin san rayuwa komai zai iya kasancewa, amma alamu ba su nuna cewar hakan ba a fuskarsa. Amma daga ganin Ismail yana cikin damuwa.
Ban san dai mai na masa ba wallahi.
Babu komai, kake damu. Zan duba in ga halin da ake cikin Allah yadda za a warware. Komai zai zo da sauƙi, amma kin ga halin da kike ciki yanzu, ki bari tukun a warware komai. In Allah da komai zai zo da sauƙi, kake damu.
Shikenan.
Eh, ba komai.
Na gode.
Sannu.
To.
Sannu.
A gaida gida.
To madalla.
Zan shiga.
Allah ya sauke. Madalla.
Kin gani? Komai yanda muke tsammani ya tafi.
Haka ne.
Amma fa kin gani da gani nake kamar ba za mu yi nasara ba.
Haka ne. To ani ban so aikin nan ya kai har zuwa wannan lokacin ba. Amma ba komai ƙawata, kin yi ƙoƙari sosai. Don haka ni ban san ta inda zan gode miki ba ma.
Baki da matsala, kin wuce komai a gurina. Ba abin da ba zan iya ba domin in ga na taimaka miki. Ko dan farin cikin ki.
Gaskiya ne, sai abu na ƙarshe. Dan Allah ina so ki riƙe mana sirrinmu kamar yadda kika alƙawarta a baya.
Baki da matsala. Ai ba sirrin ki ne ke kaɗai ba. Sirri na ne ni da ke. Kuma kin ga cikin nan ba fa dan tuwo kaɗai ake ajiye shi ba. Ana ajiye shi ne don sirri. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Insha Allahu babu abin da zaki samu daga gare ni. Yanda ni ba zan iya tona kaina asiri ba, haka ke ma ba zan iya tona miki ba.
Haka ne ƙawata, shi yasa nake son ki da yawa.
A wallahi kake da ni ma ina ƙaunar ki sosai.
Akwai tafawa.
Wallahi shi yasa nake ƙara son ki.
Kina burge ni.
Gaskiya na yi mamakin abin nan. Ismail, na yi bi duk wani hanya da ya kamata in bi. Na yi duk wani abin da ya dace in yi, amma wallahi abin ya ci tura. Ismail ya ki. In fact, in ma na ɗauko masa magana kakkaucewa wa magana yake yi, ƙoƙari yake yi baya son ma mai wata magana makamancin naki. Ki dogon nazari Hafsa, shin babu wani abin da ya shiga tsakaninku da Ismail?
Kowa dai magana kenan guda ɗaya, kowa ya ce na yi tunanin ko na masa wani abu, ni ba abin da na yi masa. Usman, dan Allah ka taimake ni. Ba na so na rasa abokinka, ina son shi. Mareniya ce ni kuma ga abin da yake cikina, dan Allah ka taimaka min.
To, kin ga ni shawara da zan baki a yanzu, Ismail ya je ƙololuwa, ya yi fushi matuƙar gaske. Mai haƙuri mu ba shi dama har ya huce ya sauka daga dokin fushi da ya hau. In ya so sannan a hankali sai mu ƙoƙarin in nushe shi abin da ya yi, in kuma yi ƙoƙarin in ji me ya shiga tsakaninku, wani laifi kika yi masa, har mu ga mun shawo kan wannan lamarin. Kada garin neman mu ji wannan abin a wannan hali da yake ciki ya kai ga ya aikata kuma abin da ya fa abin da ya aikata miki a yanzu. Hafsa, wannan jarabta ce daga Ubangiji, kuma ya kamata ki amshe shi hannu biyu. Mafi akasarin lokuta Ubangiji yana testing ɗan adam, yana ƙoƙarin ya sa shi a wasu wani yanayi ya ga ko zai yi gode masa kuma ya koma gare shi. Ki ƙoƙari ki yi haƙuri, wannan duk jarabawa ce. In Allah yadda kuma za ki hayi. Ba na son ki tashi hankalinki, kin ga irin hali da ke ciki a yanzu. Yanzu babu abin da kike buƙata illa ki kwantar da hankalinki, Allah ya raba ki da abin da ke tare da shi lafiya. Insha Allahu komai zai warware. In ba ki da hakki, Allah zai fito da gaskiya daga cikin ƙarya. Kuma in Allah ya yarda, na san kina da gaskiyan abin.